Nuna falalar kiran sallah wa ala annahu afdalu min al-imamati. Kiran sallah ya fi limanci falala. Wannan ita ce fahimta mafi inganci da malaman sunna suka tsaya mata. Tsakanin liman da ladan wa ya fi falala? A ce ladan ya fi shi falala. Al-imam Shawkani ya ce me yasa? Li'anna al-amina arfa'u halan min ad-damini. Ai in ka lura da abin da annabi ya faɗa, liman mai lamunta, ladan mai amana. To amana ai ta fi lamunci, amana ta fi lamunci. Saboda haka yasa babu shakka akwai sabanin fahimta da aka samu, amma mafi inganci daga cikin fahimtar wato shine yake nuna cewa ladanci falalarsa ta fi ta limanci. Ba shakka limanci yana da falala mai yawa. Me dalili? Saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam limanci yayi a rayuwarsa, bai yi ladanci ba. Wa kadhalika khulafa'u, in kadu sayyidina Abubakar, Umar, Usman, har zuwa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Ma zala yatawallaha afdal muslimina, har yanzu manyan mutane ake bawa limanci, babu shakka. Saboda haka yasa falala ta limanci tana da yawa, amma duk da haka waɗannan hadisai ke nuna maka falalan ladanci ita ma tana da yawa. Lima fihi min ila zikrillahi ta'ala. Me yasa ake cewa ladanci yana iya fin limanci? Saboda ladan ke ɗaga murya yana sanar da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali ma fihi min al-mashaqqa, saboda ladanci yana da wahalan gaske. Mutum ya tashi da asuba ya je kiran farko, ya kira na biyu, ya buɗe masallaci, ya kunna fitila, ya zauna ya jira kowa. Babu shakka babu wanda ya san wahalarsa sai ladani. Don haka yasa malamai aka samu sabanin fahimta, shin al'azanu afdal amil imamatu? Shin limanci yafi koko ladanci? Wani malamin yana cewa al'imama afdal, limanci yafi. Me dalili? Saboda manzon Allah ya yi limanci a rayuwarsa. Shine sai wani malami ya ce a'a, ka san abin da yasa annabi bai yi ladanci ba? Yace bai sani ba. Yace to ai idan annabi ya ce hayya ala sala, duk wanda ya ki zuwa kafiri ne. Yasa sai manzo Allah ya ce kai Bilal, kai wannan, bari zan yi limanci. To sai malamai suke cewa yanzu ka dubi wannan hadisin da manzo Allah ke cewa al-imamu daminun, liman mai lamunta ne, wal mu'azzinu mu'taman, shi kuma ladani mai amana ne. To sai annabi ya ce Allahumma arshidil a'imma, ya Allah ka shirar da limamai, wa ghfir lil mu'azzinin, Allah ka gafarta ma ladanai. Manzilatul amana, malamai suka auna abu biyu ɗin nan waɗanda suka zo a hadisin nan. Idan aka ce lamunta da amana, kowannen su yana da babi a fiqhu, kowanne yana da matsayi. Idan aka ce amana, matsayin amana fauka manzilati baman, ya ɗara matsayin lamunta, wa a'la minhu, ba a ma haɗa su. Idan aka ce wannan amana ce aka bashi, wannan kuma mai lamuni ne. Sannan in ka dawo ta addu'a da annabi ma yayi, Allahumma ghfir, ya Allah ka gafarta maladanai. Amma limamai fa sai ka ce Allahumma arshidil a'imma, ya Allah ka shirye su. To ɗayan biyu, da shiriya da gafara, wanne yafi? Ka ba da amsa. Gafara tafi. Saboda ka yasa malamai suka ce al-maghfiratu a'la ala rashadi, gafaran Allah tafi shiriya. Saboda in ka samu shiriya baka da tabbacin gafara. Ba lallai ba ne musulmi ya dace da shiga aljanna idan an tashi a filin hisabi. Ka gani shiriya ce kuma ya tabbata musulmi, amma kuma ba yi da tabbas. Saboda me? Ba yi da tabbacin shiga aljanna don bai tabbatar da gafara ba. Amma fa wannan daga duniyan annabi ya ce Allah ka gafarta mai. So kaga.